Shin me ya kunsa? Za a wayar mana kai ba sa'insa. Gaskiya TV Plus su ne suke don faɗakarwa.
Shugabanci da siyasa, fitila haske kowa. Ku taho, kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Usman Mu'azu shi ne yake gabatarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barka da sake kasancewa tare da ni, Usman Mu'azu, a cikin shirin Shugabanci da Siyasa. Shirin da yake zuwa muku daga tagwayen tashoshinmu, Gaskiya Plus da kuma Gaskiya TV. A inda muke yaɗa shirye-shiryenmu a Arabsat ɓangaren Badar 7 a 26 East. Sannan za ku iya bibiyan mu ta kafafenmu na sada zumunta, Facebook, Twitter da kuma Instagram. Sannan za ku iya bibiya na kai tsaye akan shafina na Usman Mu'azu, wato na Instagram, domin tattaunawa da ni kai tsaye akan wannan shiri na Shugabanci da Siyasa. Shirin da idan ba ku manta ba, shiri ne da yake tattaunawa da fashin baki da masana, mahukunta, masu faɗa aji, 'yan siyasa, waɗanda suka ga jiya suka ga yau, domin su yi mana fashin baki da li'irabi akan yadda siyasa ta da take da kuma yadda ta yanzu take, da kuma irin kamanceceniyar da ake samu da kuma irin ƙalubalen da ake samu. A wannan karon, shirin ya yi tattaki ne zuwa garin Gombe, wato Gombe State, domin tattaunawa da His Excellency Deputy Governor na Gombe State, wato former Deputy Governor na Gombe State, a John Lazarus Yoriyo, sannan kuma ɗan Darman Waja. Za mu tattauna da shi ne akan wasu abubuwa da suka shafi siyasa, musamman na da da kuma na yanzu, da kuma yaya aka yi muka ji shi ya koma gefe, sannan kuma a wani mataki ake a matakin ƙasa a matsayinsa na ɗan jam'iyyar PDP, yaya wani irin makoma ake gani wa ƙasar mu ta Najeriya, sannan kuma ta ina za a samar da mafita. Barka da shigowa cikin shirin Shugabanci da Siyasa.
Barkanka, Usman Mu'azu, masu sauraron mu, barkanmu da warhaka.
To, kamar yadda wannan shine karo na farko da muka gayyace ka cikin wannan shiri, za mu so a ce ka ɗan yi wa masu kallon mu bayani kaɗan daga cikin tarihinka.
To, na gode. Sunana John Lazarus Yoriyo. An haife ni a ƙasar Hakimin Digiri daga Shimfutaki, masarautan Waja, ƙaramar hukumar Balanga, jihar Gombe. Kuma na fara karatuna a primary school na Putiki, na zo na karasa a Transfer Primary School Mona. Na koma na yi karatuna na gaba da primary a Teachers College Kaltungo daga 1971 zuwa 76. Daga nan na koma Putiki na yi koyarwa. An ɗauke ni an kai ni Junge Primary School a masarautar Waja, inda na yi headmaster na shekara 1 zuwa 2. Daga nan na tafi College of Education, lokacin ana cewa Advanced Teachers College Azare, 1981, inda na gama 1984. Lokacin duk wanda ya yi grade 1 ake cewa na koyarwa suna zuwa bautan kasa. Aka tura ni bautan kasa a Kano. Aka tura ni Women Teachers College Malam Madori. Amma a wancan shekarar ne babbana ya rasu, so na dawo Kaltungo inda yake principal na Comprehensive Secondary School mai suna Mr. Cornelius Yoriyo, saboda tallafawa matar da yayan. Na gama bautan kasa, aka bani aiki na koyarwa na malanta. A lokacin wancan shekaran an fito da wani policy, an ce NCE dole su koma primary school. Zamanin Sani Sami na zato. Aka tura ni Shira, na yi headmaster. Amma a wancan shekara 1980.
Sai na tafi Maiduguri, inda na yi karatun digiri dina. Bayan na gama a wancan shekaran, na nemi shugaban karamar hukumar Balanga, Allah bai yi ba. Sai na koma koyarwa a inda na gama, wato College of Education yanzu na Azare, lokacin Advanced Teachers College. Na yi koyarwa a wajen. Har yanzu siyasa na cikin raina, na ci gaba da fafatawa na siyasa.
To, ya aka yi malamin makaranta ya tsinci kansa a harkar siyasa?
Ina ganin tun da na tashi, shugabanci yana ɗaya daga cikin abin da ina marmari, ina so in yi, ba don komi ba, domin ni dan talaka ne, ni ba kowa ba ne, ni ba komi ba ne, amma ni na gani kamar in na shiga zan taimaka ma kasata da jama'ata su ma su zama mutane. Wannan shine kawai hanyar da nike gani zan ba da gudunmawa na rayuwana. Inda ka san garin Futaki a lokacin, yau in ka je za ka ce ashe na yi tunani mai kyau. Akwai lokacin da muna tafiya don da damina da kyar za ka fita daga Futaki ka zo kwalta. Na ga damuwan da mutumin kauye yake ciki da talaka yake ciki. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ni yi marmarin shigan siyasa.
To, kusan za ka ga kowane mutum akwai wani wanda yake janyo shi cikin harkar siyasa ko kuma yake ɗaukansa a matsayin ubangida. Shin wa ya janyo ka cikin harkar siyasa kake kallon sa a matsayin ubangida?
Ba wanda ya janyo ni a harkan siyasa, ni na janyo kaina a harkan siyasa. Don ka gaya wa kowa a ƙasar nan da jihar Gombe, in akwai mutumin da zai ce ya janyo ni a harkan siyasa, ya fito ya faɗa. Amma kamar yadda na gaya maka, wahalan talaka da wahalan da na sha shine ya janyo ni a harkan siyasa.
To, kusan za ka ga akwai bambance-bambance tsakanin siyasa ta da da ta yanzu, kuma an buga da kai kusan kun shafe shekara kusan 8 kana matsayin mataimakin gwamnan jihar Gombe. Shin ya bambancin siyasa na wancan lokacin yake da kuma yanzu?
In na ce shekara 8 kawai, kila ba za ka gane bambancin siyasan da da na yanzu ba. Don a shekaran 8 da na yi a matsayin mataimakin gwamna, siyasa ya fara lalacewa, siyasa ya fara gurbatacewa. Ba siyasan da, yadda ni na san siyasan da shine mutum yakan sadaukar da kansa ne saboda bautan jama'a, saboda bautan kasansa. Ba siyasan da ni na zo na sami kaina a ciki daga mataimakin gwamna, kai daga dan majalisa, inda kowa yana neman ta kansa ne, kowa yana neman ma iyalinsa ne, kowa yana yi ne don suna ba don jama'a ba. Wannan shine bambancin siyasan da da na yanzu. Don siyasan da a bautawa kasa ne, a bautawa jama'a ne, ko da me ya faru kana yi ne don jama'a. Amma siyasan yanzu ya bambanta da siyasan da ta wurin manufofi da akida.
To, gashi yanzu an tsinci kai a wani yanayi, ana ta fama a matakin ƙasa, an yi ƙoƙari an tsaida mataimakin, an tsaida ɗan takarar shugabancin Najeriya, wato Wazirin Adamawa Atiku Abubakar. Shin kuna ganin cewa shi Wazirin Adamawa zai iya zuwa magance matsalolin da wannan ƙasa take ciki kuwa?
Mu'azu, in kana bibiye abin da Waziri ya faɗi tun lokacin da ya fara neman shugabancin ƙasar nan, inda 'yan Najeriya suna son gaskiya, da ba haka ba. Bai taɓa ɓoye maitansa ba a siyasance. Me nake nufi?
In Waziri ya ce zai sayar da kadarori na ƙasar nan don a ci gaba, musamman NNPC. Lokacin shi ai bai boye ba, ya faɗi gaskiya. An tashi a zai sayarwa abokaninsa ne, zai sayarwa ko yau me ya faru?
An sai
'Yan Najeriya suna son karyaki, suna son yaudara. Wannan gwamnati ta APC a ƙarƙashin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sun ba da alkawura inda zan kirga muku fiye da 10. Na ɗaya, ya ce ya hau za a sai da mai lita naira 45. Ya ce in ya hau zai magance batun tsaro a cikin wata 3 zuwa 6. Ya ce in ya hau kowane dan Najeriya wanda ya gama jami'a za a biya shi bayan kammala bautan kasa, za a biya shi shekara 1. Ya ce zai ba ma 'yan primary school abinci har da kayan marmari a ciki da sauransu. Yau mun ga inda muke ciki.
To amma ba ka ga kamar lokacin bai san halin da ƙasar take ciki wani ya ɗauki waɗannan alƙawarurruka?
To in bai sani ba, yanzu ya sani. Me ya faɗa wa 'yan Najeriya? A sai ya nemi gafara, ce na muku alkawarin kaza, na muku lokacin ban sani ba. Amma har zuwa yau bai faɗa mana cewa lokacin bai san halin da ƙasar nan take ciki ba. Amma dan Najeriya, mutumin da ya ce ga abin da zai yi, an ce a wannan ba zai yi ba, ga wanda zai yi ya. Bari in gaya maka, Mu'azu, mu addinin Krista an ce a ƙarshen zamani mutane za su so jin tatsuniyoyi, za su zo jin karya. In ka zo ka faɗa mutum gaskiya, to kai makiyinsa ne. Wannan shine abin da yake faruwa a ƙasar nan, an shine abin da muka sami kanmu a ciki. Ai wanda ya san abin da ake ciki shine masanin hanya, shine wanda za a bi. Me yasa za ka yarda a ce naira zai zama dala? Yau naira zuwa dola nawa ne? 700, sama da 700. Ai ko baka san halin da kake ciki ba, ko kasan nan take ciki ba, ko jama'an kasan nan suke ciki ba, in ka yi wannan alkawura baka cika ba, in ni ne shugaban kasan nan zan ce na sauka, don abinda na alkawarta ma kasan nan Na kasa cikawa.
Ka kasa cikawa.
In da bai sani ba, yanzu ya sani, ai sai ya sauka.
To amma kamar ai matsalar mashasharan tattalin arziki, ƙasashen duniya da suka fi Najeriya ci gaba ma sun faɗa. Ba ka ganin waɗannan abubuwan suna da nasaba da wancan matsala da ƙasa duniya ta samu gabaki ɗaya?
Saya na yadda in mun ci gaba da wannan magana, ai ni na ce zan magance abu, in na kasa magancewa, yi ma bayani kasa na mana da ya ce mana Boko Haram zai magance shi a wata 6. Yau shekara nawa ne? Sama da shekara 7, kuma ba mu taɓa jin bayani ba. Kullum ana gaya mana ai da na karba abin ya fi wannan zafi, ai ana ragewa. Da ana mana barazana, ai an zo UN office, yau an shigo Abuja, amma da muke ciki ba abin da ya taba yi Abuja. To yanzu ga Kuje, inda matattaran yan Boko Haram aka fidda su. Me za ka gaya mana kuma? Yau Abuja, sojojin da suke tsaron shugaban kasa an karkashe su. So me za ka gaya mana?
Amma ya fito ya yi Allah wadai da faruwar wannan al'amari.
Allah wadai daban, gaya wa 'yan Najeriya cewa ga dalili. Yanzu ina shugaban kasa, wannan abin ya faru a Kuje. Tun da wannan abin ya faru, Mu'azu, ka gaya mini a matsayina na shugaba me ya kamata yi? Ana cewa Ana rubuta report, ai za abin nan. In za ka rubuta report, akwai mutanen da ka danka musu amana. Ai sai ka dakatar da su tukuna, a yi bincike na gaskiya, wa aka dakatar, wa aka ce bai yi ba, wa aka ce ya yi. Allah mu daina rudin kanmu. Shugabanci shine responsibility. Ba za ka gaya mini kai shugaba, a gidanka yaro an ce ya ji ya yi sata, ba ka yi bincike ka san a cikin yaranka wanne ne ya ji ya yi satan nan ba.
In ka sani kenan.
O, ba mu san an shiga Kuje prison aka saki yan Boko Haram ba?
Kamar an ce wasu matsalolin shi baya samun labari, waɗanda a haƙo ya kamata su dinga gaya masa ba sa gaya masa. To kamar abin da bai sani ba, akwai hanyar da zai yi.
To saya, ni na sa ka, kai ne za ka gaya min magana. Ko abu ya faru ba gaya min ba, me ya kamata yi?
Ya kamata ka bincika.
Ma a wurin waye? A wurin waye zan bincika? Hakinka ne, tun daga aikin da na baka ka kasa yi, ba ni wuri, zan kawo wani wanda zai yi. Wannan shine shugabanci. Ba sani ba sabo. Ai rayuka na mutum miliyan 200 ya fi mutum 10 ko 20 ko whatever you call it. Dalilin da akan ba shugaba jama'a ko mutane ko kitchen cabinet, whatever you call them, ko supporters, don su gaya wa shugaba gaskiya. Ran da kana tare da ma'aikata ba su faɗa ma gaskiya kuma kana barin su, laifin waye ne?
Laifinka ne a matsayinka na shugaba.
To shi ke. Wannan shine gaskiyar magana.
To amma ka san yanzu kamar shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ai har yanzu bai gama cinye wa'adin mulkin nasa ba. Ba ka gani akwai ɗan sauran lokaci, wala Allah su gyara abubuwan da suka
To kace dan sauran lokaci, kai ma kace dan sauran lokaci, ba ka ce mini sauran lokaci ba. Tun da kace dan kam akwai dan sauran lokaci.
Kaga ai ba za mu yanke masa hukunci ba mu ga lokacin da ya
A'a, shine nace maka dan mutumin da ya shekara 7, sama da shekara 7, saura mishi wata nawa? Ya ce mana yan matan Chibok ɗin nan a campaign, ai kai kana da abin da ya fada.
Ya ce za a dawo da su.
An dawo da su?
Har yanzu akwai raguwa, amma wasu sun dawo, wasu.
A'a, nawa ne akwai raguwa, nawa ne tun da ya hau suka dawo? Ka gaya mini percentage din.
Eh, wannan ai dole ku za ku faɗa tun da ku ne 'yan siyasa.
A'a, kai dan jarida, ai ka je ka investigating. Ai muna neman investigative journalism. Ka je ka investigating nawa ka dawo da su, nawa ne saura, lokacin me ya faɗa. Wannan shi ne abin da za ka gaya wa jama'a. Mu kan yaushe za mu zauna muna wannan lissafin? Aikin ku ne yan jarida.
Amma kamar a ɓangaren tsaro, za ka ga a Najeriya bayan Boko Haram akwai wasu ƙungiyoyi ma da suka ƙara bullowa. Baka tunanin hankalinsa ya rabu, ƙungiyoyin ta'addanci suna ta ƙara yawaita da sauransu?
Bari in gaya maka, sauran ƙungiyoyin da suka karu ma daga Boko Haram ɗin nan. In ka je Northwest, believe me sincerely, 80 to 90% yan Boko Haram ne. Duk abin da ake gaya muku bandits, unknown gunmen, whatever the name they give them, yan Boko Haram ne. Faɗa wa juna gaskiya. Inda an containing Boko Haram daga Maiduguri, wannan split na Boko Haram da ba ta taso ba. Duba tun daga Northeast an zo Northwest, an zo Middle Belt ko kuma North Central, yanzu an zo Southeast, an zo Southwest. The whole country now an shiga halin kakani kayi. But what I'm saying, I sympathize with him as a president. But cika baki da alkawura na karya siyasa shine matsalar mu a ƙasar nan. Amma wai ba mugun sarki sai mugun bafade. Talaka ya kamata Su gane gaskiya, su bi gaskiya.
Kuma su yi wa kansu karatun ta nutsu. To, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo kuma za mu ɗora, za mu taɓa wasu batutuwan da ba mu taɓa ba. Masu kallon mu, kada ku manta muna tattaunawa ne da His Excellency former Deputy Governor na Gombe State, wato John Lazarus Yoriyo Ɗan Darman Maja, a yayin da yake mana fashin baki da lirabi akan wasu abubuwa da suka shafi shugabanci da siyasa. Sannan kuma kar ku manta muna yaɗa shirye-shiryenmu ne a Gaskiya Plus da kuma Gaskiya TV, a inda muke yaɗa shirye-shiryenmu a Arabsa ɓangaren Badar 7 and 26 East. Sannan za ku iya bibiyan mu ta kafafenmu na sada zumunta Facebook, Twitter da kuma Instagram a Gaskiya TV ko kuma Gaskiya Plus. Sai ku dakace mu, idan mun dawo kuma za mu dora.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Haske ya zo, dole duhu ya gushe.
Haske kowa.
A saurara don yau za ta fashe.
Dan talakawa.
Ko me ka je shi za ka ishe.
Haske kowa.
A yi tsari da magance kukan talakawa.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Za a gana da masana a siyasa.
Haske kowa.
Shugabanci mashin ne ya kunsa.
Talakawa.
Za a wayar mana kai ba sa'insa.
Haske kowa.
Gaskiya TV Plus su ne suke don faɗakarwa.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Usman Mu'azu shi ne yake gabatarwa.
Masu kallon mu, kada ku shagala, kuna tare da mu a cikin shirin shugabanci da siyasa ne, a yayin da muke tattaunawa da His Excellency former Deputy Governor na Gombe State, wato John Lazarus Yoriyo, a yayin da muke tattaunawa da shi da fashin baki akan abin da ya shafi shugabancin ƙasa da kuma na jiha da kuma hanyar da za a bi a samarwa ƙasar ma mafita. Barkanmu da dawowa. Barka da dawowa.
Barkan ka dai.
To, masu kallon mu za su so su ji wai shin matasa su ne shugabannin? Yaushe matasa za su zo su karɓi ƙasar nan?
Gobe. An ce ku ne shugabannin gobe, so gobe za ku zama.
To, me kake nufi da wannan?
Abin da nake nufi, shugabanci ba bayarwa ke ba ne, karba ke yi. Kuma in kun ga iyayenku ba su abin da za ku zama shugabannin, yau ya zuwa ce mu gobe, gobe ya zuwa ce mu gobe, jibi ta zuwa ce mu gobe, ya kamata ku san akwai yaudara a cikin maganan nan. Saboda haka dole matasa su haɗu. Kun ga mu iyayenku muna cutanku, zan gaya muku gaskiya. Don ba yadda za a ce form na shugabancin ƙasar nan a ce miliyan 100, a ce matashi zai zama shugaban ƙasar nan, komin hikimansa, komin ƙoƙarinsa. Ashe in haka ne, ku za ku taru ku canja sauran policies din to your own advantage. In ba haka kuka yi ba, ba za ku taɓa zaman shugabanni ba har Mahdi ya zo.
Kamar shi Wazirin Adamawa da ake ta maganansa zai zo ya karɓi ƙasar, ko kuna sa ran zai zo ya karɓi ƙasar da sauransu. Shi ma fa kamar an ga irin yadda salon mulkinsa yake. Me kake
Bai, Waziri bai mulki ba. Waziri bai mulki a ƙasar nan ba. Waziri ya ci zaɓen gwamna inda da ya kamata a ga mulkinsa, aka mai da shi mataimakin shugaban ƙasa. Ni bari gaya maka, na yi mataimakin shugaban ƙasa, ai mataimakin gwamna shekara 8, na san me ake nufi da mataimaki. Saboda haka in mutum ya ce min Waziri ya yi shugabanci an ga kamun ludayin shi, ni ba na yarda. Dalilin ba na yarda, mataimakin shugaban ƙasa daban, shugaban ƙasa kuma daban. Belle in an ce executive, ba za ku iya gane abin ba, amma ni ina son gaya muku, ni yadda na san Waziri, ni na so a bashi dama, za a gane salon shugabancinsa. Amma in ka ce za ka gwada Waziri a zaman shi na mataimakin shugaban kasa, ba kai masa adalci ba.
Ba ka yi wa kasa na adalci ba. In ya zama shugaban kasa, to lokacin ka faɗi komi, lokacin ka faɗi komi. Amma ni na son tabbatar maka, inda Waziri mutum ne mai son zuciya, mai son kai, da suka yi tenure su na farko, ai gwamnoni sun taru sun ce ya yi shugaban kasa. Kuma lokacin da ya yarda, Waziri da ya karbi shugabancin kasa a shekara 4 a hannun shugabansa Chief Olusegun Obasanjo. Amma ya ce ba zai yi haka ba. Ashe yin haka ne, mutumin nan adali ne, mutumin nan ya san ya kamata. Mutane sun yi ta magana, Waziri kaza bai yi hanyar Gombe zuwa Yola ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba. Na ce ina shugaba, ina so ya hanyar Gombe zuwa Yola, Waziri bai sai ya hana ba. Wani abin, wani lokaci shugaba yakan tura maka ne don ya bata maka.
To amma kamar an ce an taɓa ba da aikin hanyar a lokacin su ba a yi ba.
Ban sani ba, wannan ban sani ba. Saboda haka da na ce maka ku ne yan jarida, ku je ku bincika. In kun bincika haka ne, ku tambayi Waziri, don ni ban taɓa sani, ban yi aiki a federal government ba, balle san an ba da hanyar Gombe zuwa Yola ba yi ba. In kuma ba yi ba, an ba waye?
To a matsayinka dai da ka daɗe kana harkar siyasa, wani irin haɗari kake gujewa Najeriya faɗawa idan aka ci gaba da tafiya a yadda ake?
Gaskiya, Allah ya sawaka. Amma in an ci gaba da wannan tafiyan, kasan nan, Allah ya sawaka, zan sake faɗi, abin da ya faru a USSR zai faru a Najeriya. Zai kai lokacin da kowane wuri zai bantare a ƙasar nan. Allah ya sawaka. Ba fata na ba ne, ni na ba da gaskiya, kasan nan shine kasana, ba na son rabuwa, ba na son abin da zai kawo sassaguwa, ba na son abin da zai kawo bambanci. Amma in an ci gaba da tafiya, an ce in ka tura mutum zuwa bango, dole zai kwashi kansa. Tafiyan da ake tafiya a yanzu, in ba a canja ba, kasan nan zai kai lokacin da za mu nema mu kira Najeriya ba Najeriya. Allah ya sawaka.
To wai shin ma ina mafita kuma?
Mafita na ɗaya shine mu yarda da juna, mu koma baya. Shugabanninmu su Alhaji Sardauna Sokoto, Alhaji
Sir Abubakar.
Sir Abubakar Tafawa Balewa, su Awolowo, su Azik. Dole mu koma. Na tuna akwai dan arewa da ya je kudu ya yi kansila a kasan Inyamurai, either South South or South East. Dan arewa. Yau a jiha ma, a jiha baka isa ka kai wani level ba. Akwai mutumin da shi an ce masa ba zai wuce wannan wurin ba, komin kokarinsa, komin iyawansa, komin abin da zai iya ba ma jama'a. Wannan ba daidai ba ne. Rashin adalci ba ta taba yin nasara akan adalci ba. Kamar yadda Allah ya ji kan Dan Masanin Kano, ya ce shugabanci yana tafiya da adalci, ko da musulmi, ko da ba musulmi ba. Rashin adalci kuma baya tafiya da shugabanci, ko da musulmi, ko da ba musulmi ba. Dole mu sami shugabanni wayanda za su yi ma jama'a adalci. Wannan shine abin da zai kawo ci gaban ƙasar nan. Wannan shine abin da zai kawo ci gaban jama'a. Don ba yadda za a yi, ba yadda za a yi yau yara sun gama karatu, a yi ta zabe, wannan dan wane ne, wannan dan minista ne, wannan dan gwamna ne, wannan a kai su ma'aikatun da an san ana biya Da kyau. Dan talaka, dan talaka sai dai a ce ana recruit na soja, ana recruit na dan sanda, su ne inda za su saya. Wannan ba zai kawo ci gaba ƙasar nan ba. Kowa, kowa a ba shi daidai abin da zai iya yi. Wannan shine zai kawo ci gaban ƙasar nan. Wannan shine zai yarda da kowa, zai yarda da ƙasar nan, kowa zai yarda da shugabanci.
Idan muka dawo maganar ɓangaren jiha, kamar jihar Gombe, ka shafe kusan shekara 10 baka kan madafun iko, kuma a yanzu haka an ji ka koma gefe, baka fito kana magana akan ko kana sharhi akan al'amarin siyasan jihar Gombe ba. Shin a ina aka kwana ne?
Ai daga na bar APC na kuma PDP, na sharhi akan siyasan jihar Gombe, kuma ina yi ta faɗi, gwamnatin jihar Gombe a ƙarƙashin shi mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Inuwa Yahaya, gwamnati ne wanda bata yi niyan tafiya da mutane ba, bata yi niyan yin adalci ba, bata yi niyan ta gina Gombe ba. Wannan shine gaskiyan magana, kuma mutanen jihar Gombe, ko na raye ko ba na raye, za su yarda da ni. Zan baka misalai ɗaya zuwa biyu. Ka je ka bincika kwangilolin da ake yi a jihar Gombe. Su waye masu yi? Su waye masu kwangilolin, yan kwangilan kwangilolin jihar Gombe? Abu na biyu.
To, yin kwangila yana da alaƙa da gina ƙasa ne?
Eh, ai in kai in ka bani kwangila saboda ni ne wane ko na la'aka da kai, yadda zai yi kwangilan zai zama daban da in ka bani kwangila saboda ina da capacity, ina da cancanta.
Ita kamfanin da
Ashe in haka ne, yana da la'aka da gina ƙasa. Kuma abin da ni nake son gaya maka, mu ajiye ma zancen kwangila. Kwangilan da ka bayar, menene la'akansa da ci gaban ƙasa? Misali, street lights da aka bayar, a yanzu ya sami street lights.
Eh, amma kuma ba irin wannan wanda ya zo ya yi yanzu ba.
Ko gaya min wani iri da wani iri.
Su waɗancan ai kamar convention, wannan conventional ne, kamar na sola ne, ba irin na wanda suke amfani da wutar lantarki ba ko generator.
Tsaya. Na yadda. Ka je ka bincika wanda ya yi na solan, kuɗin nawa ne, wanda aka bari kuɗin nawa ne. Inda ya je ya yi a wasu wurare, ya ci gaba da maintaining wannan, mutane za su zo su gane bambanci, za shi a gondo a yi sola. Ma ana yi don son zuciya ne. Ni in yau ka bani gwamna, in na zo na sami abin da dan uwana na yi, in bai yi ba, ba rushe shi gaba ɗaya zan yi ba, zan yi nawa, jama'a su yi hukunci a kai. Wannan shi ne shugabanci. Amma ba da ka zo kawai ka rusa abu. Ni na san kwangilan da aka yi na solar nan, na rantse muku, in ba yanzu da diesel ya kai 800 da wani abu ba, na rantse a lokacin inda za ka yi calculation, gondo a mori generators ɗin, don hasken ma daban ne, yadda abubuwa na tafiya daban ne.
Inganci da daɗewa.
To Ingancinsa da daidawansa daban ne. Ka je ka tambaya ina aka shirya wayannan na daɗi, ina aka kai su. Ka je ka tambaya. Ashe inda an bar wannan an ci gaba da sauran wurare, da mun ci gaba. In mutane sun zo an ba da lissafi, duba in za mu sayi diesel ga kuɗin shi, ga yadda abin ya ce, ga wannan ga yadda yake, mutane za su ce a mu a shirya mana. Amma wanda aka shirya, ku je ku tambaya ina suke, ina karafuna, ina wutan, ina aka kai su, wa aka bayar, wa aka sayarwa. So In za ka yi shugabanci saboda son zuciya, ba inda za ka je. Ni na son tabbatar maka, muddin ba za mu yi adalci a cikin shugabanci ba, ba za mu kai labari ba.
So aka yi kuka koma gefe kuka naɗe hannu har gwamnatin APC ɗin ta zo a Gombe?
Ni zan gaya maka, na fada a wurare da yawa. Muddin za a yi ta taking decisions ba tare da an tuntube ka ba, ba abin da za ka yi. Dankwambo, bari in gaya maka, ni ban taba kuka wai ba yi min ni Yuriyo ba, ban taba kuka ba. Dankwambo, abin da ya sa na bar PDP na koma APC. Lokacin da muke gwamnati, mun aiwatar cewa duk ɗaliban da suke karanta fannin lafiya, medicine ne, pharmacist ne, nurses ne, duk fannin lafiya dai, mun ce in sun qualifying za mu yi ta biyan su level 6. Dankwambo ya zo, students da suke karanta medicine a Bingham University, kasan Bingham University, from nowhere ya ce ba za a ba su ba, ba dalili ba hujja. Shi yasa na gaya muku, muddin ba za mu yi shugabanci da adalci ba, me dalilin? Ba wanda zai gaya maka dalilin. Saboda Christian University ne, but NUC sun approving university nan. So me dalilin wannan? In yana so ya taking wannan decision, in an yarda mu mun yi shugabancin ƙasar nan, ai ya kamata kira mu a ce ga decision da ake so a taking, ga dalilai.
Tunda kuna jam'iyya ɗaya.
Muna jam'iyya ɗaya. Inuwa wanda yanzu yake gwamna, ga sarautar Billiri, bai taba neman na ba ni as a person ya ce ga abin da yake faruwa. Ya tura deputinsa ya je, aka je aka yi zabe, wanda ya sami kuri'u masu yawa ba shi aka ɗauka ba. Akwai adalci?
Kaga rashin adalci ya shigo.
To wannan shine dalilin da ake cewa na bar PDP. Na gaya maka dalilin na bar PDP, yanzu na gaya maka dalilin na bar APC. Ni duk inda za a yi rashin adalci ba na wuri. Kuma in ana son a involving dina, ko a gaban waye zan gaya wa mutum gaskiya.
To amma yanzu a wani hali ake ciki game da yadda kuke kallon makomar jihar Gombe a shekara ta 2023?
Mu yadda muke kallon
A siyasance.
A siyasance, PDP za ta ci zabe. Dalili na kuma shine shi gwamna Alhaji Inuwa Yahaya shi ya barar da cin zaben APC. Kana shugaba, kana ce Tumfure kawai mun tare nawa za mu kashe. Kana ce a tanadi makamai, a tanadi matasa.
Ji kai ko labari aka baka?
Ji, ban san ji da labari ba. Wanne kake nufi?
Wani ne ya zo baka labari ko kuma ka ji da kunnenka? Saboda ka san akwai irin labaran da ake yaɗawa wanda
To shikenan, yanzu a wannan zamanin ba ji ba labari. Tunda za a fito maka da abu, yanzu ba na hira da kai ba, akwai ji, akwai labari. Ai za a iya turawa a ko'ina a gani ne nike magana. Yawwa, saboda haka ba maganan ji ba, ba maganan labari ba. Ni na gani da ido na koro-koro. Lokacin da ya ce suna jam'iyya ɗaya da shugabana Alhaji Muhammad Danjuma Goje, ya ce senator ya fi gwamna ne?
To amma ya dawo kuma ya yi mubaya'a kuma ya janyo shi.
Eh, to ai bai dawo ya yi mubaya ya ce abin da ya fada Tumfure nawa za mu kashe ba? Ka yarda da wancan, wannan ne baka yarda da shi ba? Ka yarda da wancan, ka ji ne ko kai labari ka ji? Tunda ka san ya dawo ya yi mubaya, ya faɗa kenan ba?
Ya faɗa.
To me yasa baka tambaye ni ko labari ne ko na ji?
Ai an yaɗa a kafafen yaɗa labarai.
To wannan ne baka ji ba na Tumfure? Ai wannan ma yaɗa shi a kafafen labarai. Saboda haka in kana shugaba, ya kamata abin da zai fita bakinka ka yi hankali da shi. Ya kamata duk abin da za ka yi ka san da kai da ni da wacce duka kana shugabanci a kansu ne, kai har da dabbobi, har da tsuntsaye. Don in ka ba da ruwa, tsuntsaye da dabbobi za su sha. Saboda haka shugaba ba wai ka tsaya kana goyon bayan 'yan uwanka, kabilanka, wannan ba shugabanci ba ne. Shugaba ya kamata ya zama shugaba na kowa da kowa, ba bambancin addini, ba bambancin kabilanci, ba bambancin bangaranci.
Amma ka taɓa yin yunƙurin ka je ka zauna da shi ka ba shi shawara a hanyoyin da za a kawo ci gaban ƙasa?
Bari in gaya ma gaskiya. Tun ran da gwamna ya zama shugaban kasa, ya daina ɗaukan wayana. A ya zama gwamna. Da kuwa in na kira shi sau ɗaya zai ɗauka. Ka san Turawa suna ce power corrupts, absolute power corrupts absolutely. Inuwa power ya corrupting din shi absolutely.
To amma watakila ai za ka tarar ko ayyuka ne suka yi yawa, tunda da ai ba gwamna ba ne. Yanzu da ya zama gwamna kuma shine lamba.
Ni ma na yi gwamna, na yi mataimakin gwamna. Duk yadda za ka yi, akwai mutanen da ya kamata you have them in mind. In kana shugaba, ko ayyukan kai, ko kai dan sama jannati ne, ba iyakan aiki wani lokaci za ka bar duniya ka tafi sama ba. To ko kai dan sama jannati ne, akwai mutanen da you should hold them dear. Yanzu a jihar Gombe nan, inda zai sami mutum 22 misali, mutum biyu da kowane karamar hukuma, sau ɗaya a wata yana haɗuwa da su. Yaya ne? Me ake ciki? Su gaya masa. Me kuke gani ya kamata mu yi da wannan matsalan? Su gaya masa. Sarautan Billiri na yi masa text, na ce ya bar abin da jama'a suke so. Bai replying dina ba. Saboda haka ni ba abin da nake nema. Na sama da shekara 60, ko yau na mutu, alhamdulillah, na gode Allah. Amma dai za mu faɗa wa kowa gaskiya, ko ya ki ko ya so. Ina iya abin da zai hana ni shine alfarma na gwamnati. To ni na son tabbatar muku, ni dama ba wani gidan sama nake nema ba. Ina tuwo ne, bakin da Allah ya tsaga ba zai hana cin abinci ba. Saboda haka shugabanni, mu yi hattara, ka tara, ka tara, ƙarshen za ka bar ta kamar baka taɓa zuwa ba ma. Amma in ka yi abin da ya kamata, Allah ma sai ya baka aljanna. Ai neman aljanna daga duniya ake neman ta, ba sai ka je can ba. Kuma shugabanci shine in ka yi nagari shine za ka shiga aljanna. Mutanen jihar Gombe, na son in faɗa muku, ku zabi shugaba da zai so ku, ba wanda ku kuke so ba. Kuma ku zabi shugaba da zai muku adalci. Ni ba don ina PDP ba, amma gwamna na yanzu bai nuna adalci ba, bai so ku ba. Saboda haka bai kamata a sake zabensa ba. Don in ba zabe shi ba, wani ya zo ya ce zai yi abin da wannan yake yi, shi ma ya san ba za a sake zabensa ba. Na gode.
Masha Allah. Mun gode da ka ba mu lokacinka na tsawon sa'a ɗaya domin tattaunawa akan waɗannan al'amura da suka shafi shugabanci da siyasa.
Kuma idan Allah Ubangiji ya ƙara ara mana wani lokaci, ko da bayan zaɓe ne, za mu ƙara dawowa domin mu ƙara tattaunawa da kai, mu ji a inda aka kwana kuma a ina za a tashi. Mun gode.
Na gode.
Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu gintse shirin, kasantuwar mun ɗauki tsawon sa'a ɗaya muna tattaunawa da His Excellency former Deputy Governor na Gombe State, wato John Lazarus Yoriyo Ɗan Darman Maja, wanda kuma ya faɗa mana wasu abubuwa da muke gani abubuwa ne waɗanda idan aka yi amfani da su a yadda yake faɗa, kuma idan kuka dubi irin maganganun nasa, Allah ya sa dai waɗanda ake yi domin su sun ji kuma za su amfana. Allah kuma ya daidaita mana ƙasar mu, ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin.
Madadin hukumar rukunin gidajen talabijin na Gaskiya Plus da kuma Gaskiya TV, ni Usman Mu'azu nake cewa ku kasance tare da ni a wani mako a wani sabon shirin idan Allah ya kai mu.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Haske ya zo, dole duhu ya gushe.
Haske kowa.
A saurara don yau za ta fashe.
Dan talakawa.
Ko me ka je shi za ka ishe.
Haske kowa.
A yi tsari da magance kukan talakawa.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Za a gana da masana a siyasa.
Haske kowa.
Shugabanci mashin me ya kunsa.
Talakawa.
Za a wayar mana kai ba sa'insa.
Haske kowa.
Gaskiya TV Plus su ne suke don faɗakarwa.